Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kimanin 'yan Boko Haram 91 ne suka miƙa wuya don canza sabuwar rayuwa da zama cikin aminci a yankin Nijar. A ranar Laraba 22 ga watan Oktoban shekara ta 2022 a harabar Majalisar Ƙaramar Hukumar Gadamariya, Ƙaramar Hukumar Diffa, ƙasar Nijar, an gudanar da taro na musamman wanda gwamna na yankin Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya jagoranta. A taron, tsaffin 'yan Boko Haram ne kimanin 91 wanda suka hada da maza da mata da yara, wanda maza sun kai kimanin 40 inda mata suke 18, sai kuma yara guda 33 wanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙasa da ƙabilanci da gwamnati. Taron na nuna sabon salo na siyasar 'yantar da yankin Diffa daga tasirin Boko Haram. An kuma ƙara da cewa gwamnatin tana sake ɗaukar ragamar shirye-shirye kan manufofin tsaro da al'umma tun daga watan Yulin shekara ta 2023. Wato ƙasar ta ɗauki nauyi da kansa wajen aiwatar da matakan daƙile ta'addanci da yaƙi da rashin ci gaban al'umma. Wannan taro ya ƙarfafa cewa Nijar na ci gaba da ɗaukar matakan haɗin kai tsakanin gwamnati da al'umma da kuma tsaffin 'yan tawaye don kawo ɗorewar zaman lafiya.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.